Ma suka koma ƙauye, a ƙauyen ma aka bi su aka rinka yaƙa. Daga baya da suka zo aka fara boko, aka fara fita ɗalibai, suka ga ba irin ɗaliban da suke so bane. Su sarakuna sai suka zo suka sa cewa to fa su gaskiya ba su yarda ba, sai an zo sai an sa karatun addini.
Ok, bi ma'ana an haɗa kai da su an kori wancan.
Eh, haka aka yi.
To kuma sai daga baya suka fara ganin illa.
Illa da suka ga illar, sai suka dawo suka gaya wa wakilan turawa ba su yadda ba ko a daina karatun boko ko kuma a haɗa da addini.
sai kuma A haɗa shi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah. Nabiyina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci da kuma wannan shiri namu na Mu Tattauna, wanda bisa al'ada shiri ne da muke tattaunawa da mutane daban-daban akan al'amura daban-daban wanda suka shafi addini ko suka shafi zamantakewar rayuwa ko ma duk abin da ya kama, domin dai wayar da kan al'umma, domin a san daga ina ake kuma ina za a gudu tare a tsira tare. Da yau shirin namu ya yi babban baƙo wanda yake gwani na Alƙur'ani, sannan kuma dakta, shine Dakta Ayuba Adam Isa, wanda sananne ne ga dukkanin gwanaye na Alƙur'ani, wanda yau Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi ikon halartar wannan shiri namu, kuma za mu tattauna da shi akan abubuwa muhimmai, musamman waɗanda suka shafi harkar tsangaya ta Alƙur'ani da kuma dai wasu abubuwa da suka shafi harkoki namu na karatu. Gwani, muna ma barka da zuwa.
So, assalamu alaikum, Ustaz Gani, ya gari, ya aiki, ya hidima?
Alhamdulillah. To gwani, gashi yau Allah ya baka iko ka shigo wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wanda mun saba tattaunawa da gwanayen Alkur'ani daban-daban, kuma na san kana bibiya.
Na'am.
Me za ka zo mana da shi na tsaraba a wannan shiri dangane da abin da ya shafi harkar tsangayu da kuma asalinta da kuma yadda kake kallonta a yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, dangane da asalin tsangaya, abu ne wanda yake wasu suna mai da ma asalin tsangaya tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suna mai da shi ne zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Su ne ainihin, amma magana ta ingantacciya shine ana irja'in tarihin ita wannan Madarisul Katatib zuwa zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Shi ne ya fara kusan tara yara ƙanana. To amma shi ya yi abin ne kasan da yake dama shi idari. Shi idari ne bi ma'anar kalma. Duk wannan aikin gwamnati da kaga ana yi, tsare-tsare, duk kusan kwafi ne nashi.
Nashi sosai ko ya
Shi idari ne. Kusan kawai karatu ne ba mai mura kamar bature ne ya zo da wannan tsare-tsaren.
Eh, haka.
To amma shi amma dukkan kwafin abubuwan da ya yi ne ake kwafe, Turawa suke kwafi suke amfani da shi. So ya yi abin ya kyautata shi.
Bi ma'ana na fahimce ka, zamanin Sayyidina Umar bin Khattab shine wanda ya fara a tara yara.
Ya fara sa a tara yara da malami da tsari da komai da kuma salary.
a ware Na gane.
Ka gane? Su malaman a da ba su salary da zai da kuma a yi providing din duk abubuwan da su waɗannan ɗaliban suke buƙata. Duk daga gwamnati ta shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu.
Na gane.
Hatta idan ka koma tarihi za ka ga ai wannan hutu da aka bayar, an ce wata tafiya ya lokacin da ya dawo daga Baitul Maqdis, in ka koma tarihi, to lokacin yaran da aka yi wannan suka zo suka tare shi. To da suka gaji sai ya ce to dama ran Alhamis ya dawo. So da suka gaji ya ga to a ɗan ba su hutu tun da sun gaji. Sai aka ba su hutu ranar Juma'a, sai aka ce su rinka hutawa.
Me yiwa da ana yi ne gaba ɗaya kowace rana?
Sai da duk gabaki ɗaya ana yi. To wannan hutun sai ya zamanto bai ma sai ma ya haura su har ya koma ma ma'aikatan gwamnati gabaki ɗaya. Sai ya zamanto ana hutu ranar Juma'a. Kana fata an gane.
Na gane, na
To saboda haka wannan shine ainihi. Saboda haka a wancan lokacin idan A ranar suka to kaga ba a yi karatu ba, sai aka tafi tarbansa.
saboda a ranar ya dawo.
To kuma da aka dawo ya ga kasan tunda mutum ne daƙiƙ wanda yake yanzuru ila, yana kula da ra'iya, yanda yana kula da masalih ɗinsu.
Haka haka.
Ka gane, la yanamu li ajli hadha yutabi'u, ka gane, ra'iya. Saboda haka ya ga yanda dole ya kamata sun gaji, so to sai ya bada wannan hutun. Amma a wancan lokacin duk wannan ko duk komai da ka gani a tsare ake. Amma da yake daula ce islamiyya, daula ce take tamwili, take ɗaukan wannan nauyin. Amma kamar mu nan Najeriya ya shigo ne ta hanyar, za ga tarihi suna nuna tun kafin zuwan shi Sheikh Usman ibn Fodi akwai tsangayu. Shi yasa idan ka samu wani littafi na Sheikh Qaribullah, Daulatu Sokoto, kiwani menene Daulatu Sokoto, sunan shi Almir'atu Safiya na shi Qaribu, ya ga ya kawo malamai manya-manya kafin shi Usman ibn Fodi, ya kawo manya-manyan malamai. To akwai tsangayu kafin ma zuwan shi Usman ibn Fodi radiyallahu anhu. Illa kawai shi dai ya ƙarfafa su ne.
Bari in ɗan koma baya kaɗan. Shi zamanin Sayyidina Umar da ake magana, a lokacin ana karatu da allo ne? Ko wani abu da suke amfani da shi?
Eh, akwai lokacin abinda ya fi wasu malaman sun nuna tun a wancan lokacin an fara yin amfani da allo. Amma kasan ya faɗi wata ka'ida a wancan lokacin. Hal yustakdam.
To dakta, kana magana akan yanayin yadda tsangaya ta taso da kuma asalinta. Zamanin Sayyidina Umar da irin ƙoƙarin da aka yi. To bayan nan kuma sai me aka ci gaba da yi wajen ci gaban tsangayu?
Eh, ka san abubuwan da suke faruwa shine in ka lura da can ai daula ce take ɗaukar nauyin abubuwan.
nauyi Na gane.
Kuma ita daular dama can daula ce da ta damu da al'aitam wal fuqara.
Haka.
Masu dai ƙarfin masakin dai haka.
Masakin marasa ƙarfi.
Yawwa, kuma ka san kowa yanayi yanda daula tana duba ta ga meye za ta yi takhdidi. To saboda haka ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. To sai ya zamanto bayan mururin zaman.
Haka.
So wasu kamar ƙasashen Laraba har yanzu akwai inda dauloli ne suke ƙasar ce take ɗaukan nauyi.
Ba kamar nan ba.
Ba kamar nan ba. Sannan kuma akwai inda har yanzu suna da makarantu kas na aitam da alfukara. Ita ma dai gwamnati ce take ɗaukan nauyi. To bayan wannan wancan daula ne an samu kuma malamai haka sun tsaya. Su ma kuma sun rinka ci gaba da aikin. Amma da yake ka san wancan zamanin mutane suna da son Ƙur'ani. So shi malamin da yake ɗaukar wannan, ana akwai hanyoyi da ake bi ake ɗaukar kula da shi. Duk abin da ya shafi zakka za ga shi wannan malamin shi za a ba. Masu kuɗin a wancan lokacin zamanin su suna taimakawa, mutanen unguwa suna taimakawa. To sai zamanto ana tafiyar da harkar tsangayar ta yanda ya kamata.
Ba wani wahala.
Babu wasu mashakil da ake
Na fahimta ma a lokacin kila ba a bara ma.
Ba a bara a wancan lokacin. Gaskiya ba ai wannan shirka ba shi tasawul wannan shehun tsare. Ko da la usamihi tasawul. Misali istid'am.
Na gane.
Burin ta masa sunan da istid'am. Eh, ko?
Haka.
Istid'ama menene istid'ama?
Bara a nemo abinci.
A nemo yawa tambaye shi istid'am, ba zan ce masa at-tasawul ba. Saboda shi yafi kamata lafazin da ya kamata a yi.
Gaskiya ne.
To amma idan ka lura ko mu nan Najeriya, ai ko mu nan Najeriya zamanin su Usman ibn Fodi ɗin radiyallahu anhu da kuma zamanin zuwan Turawa shekara kusan misali 1904, ka gane ko kuma shekara 100 da wani abu dai haka, zuwan Turawa da suka zo, to shine abin suka fara canzo. Amma da ko da sarakunan mu da kake gani da suna ba da gudunmawa, masu kuɗi suna ba da gudunmawa, mutanen gari suna ba da gudunmawa. Shi sa za ga yanzu da yanzu kaga yanzu za yi kana karatun Qur'ani aran mai sai abinci.
Amma da ko kai a zamaninka, sai dai aran ya ba wani Saboda makota kansu za su yi abinci, kai ka sani mala, za su yi abinci su kawo su bashi.
abinci.
Kuma mutane za a zo a kawo sadaka, A kawo neman abubuwa da yawa.
Ana neman albarka.
To amma zamani ya canza.
Wanda a da za mu ga zakar fidda kai haka sai ga a gidan malami ake
To lokacin da Bature ya zo, gaskiyar lamari, in ka bi Al-Islamu fi Najeriya li Adam Ilori, idan ka bi Tarikul Arabi shi ma dai na Adam Ilori, idan ka bi Al-Fara'id Jalila na shi Abdullahi bin Fodi, za ka gani da Bature ya zo ya yi ƙoƙarin canza wannan system ɗin da ake ciki, sai ya zamanto wannan kuɗin da ake amfani da shi wajen tsangaya, sai aka mai da shi ana amfani da shi wajen boko.
Abdullahi bin Na gane.
Shine gaskiyar lamari.
Ka san shi dama ai Bature in ya zo guri yana yin abubuwa guda biyu.
Na'am na'am.
Na farko, yana son abin da ya same ka da shi mai amfani, to ka aje shi.
Na'am na'am.
Sai ya baka nashi. To kuma yana iya ƙoƙari domin ya ga ka rena naka.
Na'am na'am.
Ka yadda cewa nashi ya fi naka. Da ya ma wannan ka yadda shi kenan ya gama da Eh, Lugard ana faɗi shi.
Gaskiya ne. Ka san Lugard ai ko? Ka san shi ai ko?
Sosai ko ana.
Lugard da ya zo nan shine wanda aka haɗe masa, yana da wata mata ana kiranta Lady Flora Shaw Lugard. To shi aka haɗe masa da ya zo Eh, da ya zo shi ya sa aka lissafa masa makarantun Najeriya gabaki ɗaya.
Baturen da Ingila dai.
A wancan lokacin sun kai wajen 25,000.
Irin namu na allo.
Irin namu na allo. Kuma a wancan lokacin su masu unguwa da su dagaci Da hakimai da su sarki su suke ɗaukan kula da wannan Makarantu.
Sarakuna, dagaci. makarantu.
To da ya zo ya karɓa, sai ya ce sai ya canza tsarin, sai ya zamanto kusan ma in ka duba Al'islam fi Najeriya ya kar abin yayi. Malaman ma suka koma ƙauye, a ƙauyen ma aka bi su aka rinka yaƙa. Daga baya da suka zo aka fara boko, aka fara fita ɗalibai, suka ga ba irin ɗaliban da suke so bane. Su sarakuna sai suka zo suka sa cewa to fa su gaskiya ba su yarda ba, sai an zo sai an sa karatun addini.
Ok, bi ma'ana an haɗa kai da su an kori wancan.
Eh, haka aka yi.
To kuma sai daga baya suka fara ganin illa.
Illa da suka ga illar, sai suka dawo suka gaya wa wakilan turawan ba su yadda ba ko a daina karatun boko ko kuma a haɗa da addini.
Sai kuma suka A haɗa shi da namu. Na gane.
Da suka je suka gaya wa su turawa, da suka gaya musu suka ce to sun yadda, amma su za su nemo malami. To inda suka yi tsaye kenan.
Na'am, na gane.
Muna da malamai wanda suna da na zamani, ka gane? To inda suka tashi sai suka ce za su nemo malami, sai su je su nemo wani malami wanda kusan ma harkar bai santa ba. Muna malam ne ma kusan.
Na gane, eh.
Sai a nemo kuma tsoho, ka gane? Mai cin goro bakinsa baya sosai, yawwa, ina so gane.
Wanda dai ba zai ba.
Sai a ce kuma shine discipline master.
Na'am, kaga wata illa kuma.
Ko ka gane? Hissarsa kuma a kai ta ƙarshe. Ko ba gane ba ne? Sannan suka kuntata salarinsa.
Ya rayu a wahale.
Sannan kwata-kwata abin da ake kira method na koyarwa na zamani kwata-kwata bai san shi ba. Kaga wannan abubuwa guda biyar sai suka to su sannan manhajin da aka ce kowace makaranta ba wani tsari. Maimakon yanzu kaga ai za an zo na tsarin boko, ai syllabus ake bi.
Sosai kuwa.
Kowace makaranta shi ake ga abin da za a yi.
Kowane term an san
To sai aka ce kowace makaranta ta yi abin da ta ga dama.
Kawai.
So kaga ba za ka fitar ɗalibin da kake so ka samu ba tunda ba tsari.
Ba tsari ƙwarai.
Ina fata gwani. To waɗannan abubuwan sai kuma in sai suka nemo malami dan boko mai wanda ya iya wasa da yara, mai suka bayi salary kula dai mai kyau.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Duk ba dan a kashe Na namu na addini.
Namu na allo, na addini.
So ina fata to kaga yanzu yanayi tun da ya zo yanzu, ni ina gani misali maganar ka. Ai misali jiya magana kusan da ina kamar wani program da kai jiya.
Haka.
Ya kamata yanzu kamar nan Kano gwamnati ta dawo da wannan tsari. Aƙalla dai misali kamar kai ɗin ya kamata a ce misali amma gurin kwana.
Haka.
Na ka ce ɗaya.
Ɗaya.
Na biyu a zo a ma wa hall masu kyau.
Haka.
Amma ban ɗaki.
Haka.
Ka gane? A yi ma ajujuwa na karatu, a kawo ma littattafai.
Haka.
In ta gwamnati takan iya yi ta kawo ko ta yi rijista ko ta kawo asibiti ta kemis ta ce malam ga wannan in yaro ya tashi a bara Gudunmawa.
Saboda kula da lafiya. Na gane.
Saboda ka san me ke faruwa?
Kaga Za a yi rayuwa cikin nutsuwa.
Saboda ka san me ke faruwa? Akwai wani abu da ya haƙuri. Akwai professor, mun yi taro a da su da a wannan Daula Hotel, Central Hotel wannan. Mun kira professor, akwai wani professor yanzu shine vice chancellor na Maryam Abacha. Ya zo maganar budget. Ya ce kusan abubuwa ne akwai matsaloli. Ka gane? Saboda kasoshin da ya kawo suna, saboda haka su daman tsarin a haka yake. Kuma kusan daula misali ƙasar ce ta musulma gabaki ɗaya. To saboda haka gwamnati za ta iya tafiyar da ba tare da an yi fuskanci wasu ƙalubale ba.
Ba kamar nan ba.
Ba kamar nan ba.
Muna haɗe da ɓangaren kudu.
Yawwa.
Wancan sun fi yawa, arewa kuma musulmi
Yawwa. In ka lura kamar ai mun ji daɗi lokacin Shekaru.
Gaskiya ne sosai.
Mai girma Shekaru, Allah ya saka masa alkhairi.
Sosai, gaskiya ne.
Saboda abin da na ambaci sunan ba komai ba ne.
A ba komai ba ne.
Saboda ya yi abin da ya kamata a yi.
Sosai, gaskiya ne.
Tunda a lokacin sa ina gan baka manta ba, hatta nan kusa da Hizba akwai asibiti. Akwai kemis da muka je yaran mu suka yi rijista. Kawai in yaro baya da lafiya direct.
Za ka je.
Sannan ya taimaka wajen shanu, kai ka sani.
Sosai, aka Sosai.
Malamai ya ba su shanu kuma ya je ya musu rumfuna, ya ba su agaji da yawa. So kamar nan ya kamata a ce mu ma a ce gwamnati ta shigo ta yi irin waɗannan abubuwan ta haɓaka.
Harkar koyo da koyarwa na tsangaya.
Kuma sannan kuma wani ka san mu muna da yawa.
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri, makarantun allo a Kano kusan sun fi makarantun islamiyya a boko Yawa, banda private.
yawa. Sosai kuwa.
Amma na gwamnati confirm makarantun allo sun fi Yawa.
Har private ma haɗa. Har su haɗa.
Kada kar su ce na yi mubalaga.
Gaskiya ne.
Amma wannan confirm so kaga
Saboda akwai akwai kidaya da aka yi ta baya ma an ƙirga makarantun allo 13,000. Wanda kuma 13,000 na tabbatar ba a ƙirga da wasu ba.
So kaga in ka lura, in ka ce za su zo su yi tamwil, wallahi kusan shubu mustahil. Kuma gwamnati mun san da nauyi ya mata yawa ta ɓangarori nata ma yanzu ya ake kaiwa.
Gaskiya ne. Balantana ta shigo wasu.
Barantana kuma ta shigo, amma ba zai hana fa tunda mu ma nata ne.
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske.
Kuma muna mata aikin da ba dole ma ta iya ba.
Ba ta iya ba ma gaskiya.
Ina fata an gane.
To gani saboda abin namu da yawa.
Na'am.
Me kake gani bambanci tsakanin a baya tsangaya da kuma yanzu?
Na'am. Eh, akwai bambanci. Gaskiya yanzu akwai bambanci. Bambancin shine a da society ya gwamnati sun tsaya wa tsangaya. Sarakuna sun tsaya wa tsangaya. Masu kuɗin wancan zamanin sun ko har talakawa ma sun tsaya mata ma marasu kowa da irin ɓangaren gudunmawar da ya bayar. To amma yanzu ƙalubale ya zo, akwai tahdiyat da yawa. Tahdiyat ɗin da tsangaya take yanzu, so saboda haka wancan abin yana tafiya successfully saboda waɗancan abubuwan da suka yi. To amma yanzu muna facing abubuwan da ake cewa yanzu kamar mu ana ta tattauna a ɓangaren abin da ya shafi bara.
Haka.
Ko?
Haka ne.
So ka ga maganar da ka faɗa jiya, shi mas'uliya gaskiya ta farko, mas'uliyatul aulad tana ala ataki ala anaki aba.
A'a, ƙwarai kuwa sosai.
Al'aba su ne za su ɗauki wannan walladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas, kuma da hadisin
Mas'uliya su ne wajibi ne. Amma haka ba ka ganin su ma malaman tsangayar abin da ke kawo raunin, kana ganin su ma ba wani shawarwari da za a iya ba su?
Eh, ai za mu zo wannan gurin.
Domin kamar ba zai yiwu a ce a ringa duba baya kuma ba a duba zamanin yanzu ba.
Eh, abin shi za mu shawarar
Saboda a baya kaga ai rayuwar da sauƙi. Da sarakunan nauyi bai musu yawa irin na yanzu ba.
Na'am.
Na baya kuma sarakunan suna da ayyukan yi, yanzu kuma sarakunan yanzu hoto ne.
Na'am.
Kusan banda sanarwar ganin wata sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ma'ana ba su da wani ƙarfi da za su iya yi su samar da kuɗi a karan kansu sai abin da gwamnati ta san musu. Sannan mutanen ma a baya talauci ya yi yawa yanzu. A baya kuma akwai noma da sauran mutane da sauransu.
Yanzu a yi misali wanda nake tare da shi maƙocina. Ai shi kusan shi dai kan financial issue baya ciki.
Haka.
Ka san me yasa? Na farko yana da gona na kansa, yana aiki. Na biyu yana kiwo. Na uku yana yin addu'o'i. So kaga dole za ka duba ka ga akwai malami mai tsangaya. So bai irin waɗannan illa yaran shine idan kai magana har yanzu da inda ake kuma yanzu misali ni har yanzu shawarwari ne ke bayarwa. Yaran mu idan muka zo Har yanzu yaran da yake so ya aiki a gidan uwar ɗaki, in ya bi zai samu.
Haka ne.
So ya kamata malami ya tsaya. Wasu yaran da ake gani a tasha ko a wani, wasu yaran wallahi tallahi, wallahi tallahi ba almajirai ba ne, kawai kwano suka ɗauka.
Sosai kuwa wannan haka.
Zan je Lafiya taro na almajiranci. Na je ƙofar, na je nan Dawaki, na tarar da yara suna ta rigima. Ina koma gefe sai na ji ana ce gashi ba fa ɗan gida ne fa, ba almajiri ba ne. So kaga mu almajiranmu da muke gida suke zuwa bara. Neman abinci suke zuwa. Muna hana su zuwa gurin mai shayi.
Sosai.
Kai ka sani.
Sosai.
Muna hana su zuwa gurin tasha.
Sosai.
Kai ka sani.
Da bara kan titi.
Da bara kan titi, gurin mai shayi ko mutum yana cin nama ya zo ya tsaya. Duk kai ka san tsangayoyin mu a da duk muna hana almajirai har yanzu.
Har yanzu ma sosai.
Duk masu tsayawa har yanzu ba ma yarda da wannan. Illa har yanzu mas'uliyar ka san abin da muka muna ba da shawara, misali mu rinka ana yi a rinka kula da tsaftar yara, a rinka bibiya da rayuwarsu.
Haka.
Tsakar dare ƙarfe 1 ka tashi ka ga ka bi ka shiga ka ga meye yake gudana.
Ka ga wani hali suke
Ba fa so ɗaya ba so biyu, ya kamata ka rinka yawaitawa saboda ka ga me yake gudana.
Akai akai. Sosai. Kamar ni na taɓa fitowa ƙarfe 12 dare irin wannan kewayawa da ni. Kawai sai na ga wasu yara guda huɗu sun dawo.
Na kaga sai ka tambaye su ina suka je.
A'a, tsayawa ne sai suka zo. Sai suka gani kawai a gabansu. To sai bincike ina suka je. Dan in suka hango ni za su juya.
Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Kaga kamar yadda ka faɗa, ya kamata a ce ana irin wannan bibiyar.
Ana
Da tafaƙudi. Gaskiya ne.
Kuma misali idan abin da ya shafi tattalin arzikin mutum, yakan iya duba mai makaranta. In ya ga zai iya tsarin iyaye za su iya ɗaukar nauyin ɗalibai kamar yadda kai malam su yi. Idan ba za su yi ba, yanzu ai kamar ka share kai ka sani yana da ɓangaren wanda ake ɗaukar nauyinsu, kai ka sani, da kuma ɓangaren wanda ba a Suke bara su.
Su kuma suke bara su. Sosai kuwa.
So kaga malami duka zai duba idan ya za a yi abubuwa. Muna da makarantu su Man Salisu Tukunta. Kai ka san tsari ne wanda ya ci suke da shi mai kyau.
Sosai kuwa haka.
Ana ce ban siraka suna da tsari duka tsari na to amma aran ma zai tsaya ya kalla duka yadda ya wace hanyoyi zai bi ya kyautata alaƙar.
Ƙwarai da
Mun san ba mai biyan ka sai Allah.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Amma ya kamata ya za a yi rayuwar ka kai ma ta ɗan samu canji.
Kyautata da ta iyalanka.
Yawwa, da
Da dai kai ba dutse ba ne, kai ma za ka ci, za ka sha.
kana buƙatar wasu abubuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So ina ganin anan ina ba da shawara, abin da yasa ba za mu ce a mayar da ita ta ciyarwa ba, saboda akwai wasu iyayensu ba za su iya ɗaukar wannan nauyin ba.
Su suka fi yawa.
So idan muka rufe cewa dole duk mu mai da makarantunmu sai an ɗauki wannan nauyin, to za a samu matsala, kuma wani taimakon da muke yi wa da zai zamanto ya tafi.
Kuma za ma a kashe tsangayi.
Za ma kuma a kashe tsangayin. To kuma kaga ba za mu so, amma ba zai hana mutum ya mutu yanzu inda ka share yake rayuwa, ai successful rayuwa yake.
Sosai kuwa, Sosai kuwa, gaskiya ne.
Mai alin da wani successful rayuwa yake.
Sosai kuwa.
Kuma ya haƙurin shi kuma da wani abu ɗari'i. Ka shi Qur'ani, wallahi in ka riƙe shi da kyau zai ma komai.
Sosai kuwa, wannan haka yake.
Kawai shi Qur'ani, amma yana buƙatar tsari.
Tsari, gaskiya ne. So gwani, muna godiya.
Na'am.
A lokacin mu ya ja.
Na'am.
Kuma gashi abubuwan tattaunawa suna da yawa.
Na'am.
Amma a ƙarshe wata shawara kake ganin za ka bayar da su iyaye?
Su iyaye su ne gaskiya backbone, abin da ake kira backbone na tafiya.
Gaskiya ne.
Ya kamata su ringa ganin iyayen yara, idan mutum ya kawo yaro, ya rinka ganin ba rayuwa ta canza yanzu.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya isa ya biya ka karatun Qur'ani, ba wanda ya isa ya biya ka.
Gaskiya ne.
Allah ne kawai ya isa wannan zai iya ɗaukar nauyi.
Sosai.
Amma ya kamata ka rinka kula, ka bibiyo rayuwar na ɗalibi, kuma ka zo ka kyautata wa malami.
Malami, gaskiya ne.
Duk waɗannan gwanayen da kake gani ake haifarwa, majority iyayensu ne suka kyautatawa. Duk wannan gwanayen, wallahi ina gaya ma 95. Ka gani kana nake kamar tun shekara 30 da ta wuce, mahaifina zai iya zuwa ya je ya so riga guda uku huɗu ta aiki da kuɗi ya zo ya bayar ya hana ni.
Gaskiya ne.
Kaga kamar yadda malamai suke cewa albarkatu tushtara.
Yawwa.
Ya sai maka albarka.
Bilmal. Albarakatu tushtara bilmal. So kaga tun a wancan fa lokacin yanzu ya ƙyale ni fa.
Sosai kuwa.
Ga ni fa wanda na Shi malamin ya yi farin ciki.
Amma shi malami ya yi farin ciki. To saka wannan zai sa kuma shi malami ya ƙara himma wajen kulawa da
So gashi kuma an samu abin da ake so.
ake so.
Har yanzu bai manta ba, har yanzu baya manta da mahaifi.
Sosai kuwa,
So ya kamata a ce wajen rayuwa ta taimaka, to dole ya kamata iyaye su shigo ciki su ba da gudunmawa. Hususan ne ina so ba ma iyaye ba, hatta mu zan yi haƙuri. Product na tsangaya.
Haka, eh.
Akwai masu kuɗi su zo su ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Misali na zo nan na yi karatu a gurinka. Ina fata an gane. Na gama. Ai akwai majoritin ka yan kasuwa, ai duk mutanenmu ne.
Sosai kuwa, ga su nan.
To su ya kamata su dawo, 'yan boko ai suna koma makarantun da suka yi su taimaka.
Kuma To amma a nan akwai wata matsala guda ɗaya.
Na'am.
Ba ka ganin ɓangaren su alarammomin ne ba sa zuwa su nema? Saboda shi ɗan adam na fahimta wani in ba ce mishi ka yi zo ka yi ba baya yi.
Amma ai su
Kamar gwamnati ita ma in ba zuwa kai ka nema ba mafi yawanci bata cika yi ba.
A ai su ka san malaman ya su mu jahilu agniya min ta'affuf.
Mina ta'affuf. Haka ne.
Amma ai wannan haƙƙin misali ai wannan haƙƙin misali wannan haƙƙin ai su ya kamata su yi abin da ya dace kafin malamai.
Amma ba za ka ba da shawara ta yadda za a buɗa ba.
Bari baka misali.
To ai Ai sun ƙi.
Bari baka misali. Bari baka misali. Bari baka misali. Wani malami ya kanan Kano sananne ne. Kwana ɗaya abinci ba gidansa. Kwana biyu abinci ba gidansa. Kwana uku sai za a wuce da mushi. Na san wataƙila ka san kisa.
Na'am.
Na rago sai ya ce kawai a kai shi gida.
Yau.
A kai shi gida a yanka. Da aka je za a kai shi gida a yanka. Sai ɗalibai suka zo suka ce ai malam sai ka yi magana, suka yi magana, sai ya ce an ƙi a yi magana. Abin da ya sa malam, ka san shi wannan
Ma'ana su suka zo kuma wai me yasa za a
Wai me yasa zai zo, wai su wai me yasa za a yanka mushi a gidansa? Wai ya kamata ya yi magana ya ce ba abinci a gidansa.
Na gane, shi ne ce an ƙi a yi.
Ya ce an ƙi a yi.
Subhanallah.
Ustaz, bari tunda ka san kai babban malami ne. Ka san shi tambaya yana sa kimar ka ta yi Ta yi ƙasa.
Ƙasa. Ko ta zube
Ta yi kuma da haushi ka tambayi abu ba amma ba kana ga ka fi ƙarfin abu.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
So ne na ja hankali mu ɗaliban. Yanzu misali jiya abin zan faɗa, gidan wani katangar wani ta faɗi, wani malami kawai sai mai ɗahara ya ji labari.
Gwani Ibrahim.
Kawai sai ya je sa a kawo bulo. Malam ka san da ya kai shi kuka ya kama saboda murna.
Ka ji ko? Alhamdulillah.
Ai ka ba ga abu a group ba.
Na gani Gwani Musbahu ya sa shi.
Ai haka ne.
Sosai kuwa.
Haka ya kamata mu zama mu zo mu fara nuna wa mu dawo ba sai malamin ya saboda wasu kamar ni yanzu kace ni na da daga cikin wannan mai da in kace wasu na tambaya kai mun abu, to wallahi ina ga zan iya kwana ban ci abinci ba.
Kuma ba wai kai ba, mafi yawancin ɗabi'un ma haka suke.
Eh, zan iya kwana gaskiya ban ci abinci ba. So ya kamata a ce dai gwamnati da iyayen yara da amma dai kususan iyayen yara da kuma mu ɗin nan na biyu mu zama na biyu mu da muke fita daga gurin. Tunda akwai masu rufin asiri da yawa daga cikin mu. Ya kamata mu dawo duk makarantar da kai ka je ka ba da gudunmawa, sannan wata makarantar ma da ta shafa kai ka generally ma Qur'ani ka je duk inda ya kamata ka ba da gudunmawa ka bayar.
Gaskiya ne. To gwani muna godiya. To yan uwa muna godiya da kallon mu da kuka tsaya kuka yi a wannan shirin namu na mu tattauna, wanda kamar yadda kuka ji tun da farko mun tattauna da dakta kuma gwani na Alƙur'ani Dr. Ayuba Adam Isa, wanda alhamdulillah na tabbatar an ji fa'idoji da yawa a cikin tattaunawar mu da shi. Gwani muna godiya, sai a sallama da masu sauraro.
To assalamu alaikum yan uwa, muna muku fatan alkhairi. Kuma mu almajirai ko da yaushe ƙofar mu a buɗe take.
Gaskiya ne.
Mu muna buƙatar ba wanda baya kuskure.
Gaskiya ne.
Idan an ga kuskure muna marhaba a gaya mana mu gyara.
Gaskiya ne.
Kuma za mu gyara. So kana ba abu ne ba in ka zo same mu kuma duk abin da ustaz magana ta ƙarshe da zan faɗa, ana ba da taimako ba ba a bayarwa ba. Amma ba a isnadin amri ila ahlihi.
Ila ahlihi, gaskiya ne.
Yanzu haka akwai abubuwa na harkat da ake yi na kuɗi wanda gwamnati kan kanta ma ita na amfana da abin. Amma ba a isnadin amri ila ahli. So inda ana fahimta ta inda za a zo a samu irin su gwani, gashi nan muna tare da shi, irin su Kashahara, irin su gwani baban Gwani Baba Misbahu da irin su Gwani Abdulbasir da dai sauran gwanayenmu dai. Ya kamata a ce in an tashi harkar Alƙur'ani a Kano na tsangaya, mu ya kamata a sa, ba 'yan boko ba.
Gaskiya ne sosai.
Domin mu ne ahalin zikir la fakara.
Sosai.
Mu ne ahalin zikiri.
Mu muka san inda
Kuma mu muka san inda meye matsalolin, mu muka san me malaman mu suke buƙata, kuma da almajiran da muke aka dora mana nauyi a kai. So muna mana fata alkhairi gwani, kuma na ji daɗi wannan dama da aka bani. Allah saka da alkhairi. Duk da lokacin bai baya dama mai ƙasar yau.
A ai insha Allah ai muna da lokuta.
Eh, to Allah ya To Allah ya taimaka.
Kuma za a ci gaba da yi. Kofin mu dai a buɗe take, kowane lokaci za a ci gaba da insha Allah. Allah ya saka alkhairi jama'a. Assalamu alaikum.